الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. To ni sunana Alhaji Bala Waziri Limanci Shaɗari.
Na'am, kamar yadda muka faɗa a gabatarwa, muka gaya wa masu kallo da sauraro cewa malam shekarunsa 107 kenan cif cif.
Kwarai ƙwarai.
To Allah ya kara malam lafiya. Ko malam zai iya gaya wa masu kallo da sauraro asalin kakanninsu a ina suke?
Eh, to asalin kakannin mutanen Kuba ne.
Na'am.
Da wata rigima ta tashi ta daular Abbasiya.
Na'am.
To sai rigima ta auku. Kowa ya nasa waje.
Na'am.
To mu wani ɓangaren mu, wani ɓangare na kakannin namu, to wayansu suka tafi Misira.
Na'am.
Daga Misira wayansu kuma suka tafi Chadi.
Na'am.
Daga Chadi wayansu kuma sai suka tafi Borno.
Na'am.
Daga Borno kuma shi sarkin Kano Abdullahi sai ya nemi alfarma su wayannan sharifai zan ya nemi albarkarsu, sai ce yana so su zo ga su taso ta wannan birnin Kano.
Na'am.
To shi ne da suka zo birnin Kano, to shi ne suka tafi sai kai su unguwar Sanka. To shi ne suka zauna a unguwar Sanka.
Na'am. Na'am, to duk da wannan bayani da malam yi wa masu kallo da sauraro, ko malam zai iya gaya wa masu kallo da sauraro mai kawo malam zama a unguwar limanci?
Ya, abin da ya kawo ni zama a unguwar limanci, wato mahaifina ne ya kawo ni wajen kakana ne karatu na Ƙur'ani. To da na gama karatun Ƙur'ani, to shine a na limanci, shine har yanzu nake akan limanci.
To, Allah ya ƙara malam lafiya. Tambayoyin namu ne ga su nan da ɗan dama. To amma bari mu ɗauko wacce na san cewa mutane za su so su ji ita wannan tambaya tamu sosai. Tambaya ce akan ko da za ka yi wa mutane ƙarin bayani akan shi Sharif Sani Jambulo?
Eh, shi Sharu Sani ɗana ne na biyu, ɗana ne, ɗan tsatso na ne na biyu.
Na'am, to kuma yaya rayuwarsa ta ilimi ta kasance?
Rayuwarsa ta ilimi, tun da suka taso na sa su a makaranta.
Na'am.
Suka yi firamare, ya kuma sakandare, kuma na sa shi a makaranta aliya. Daga nan kuma ya je Maiduguri, ya je can ya samu shaida cewa ya gama makarantarsa ta babban makaranta. To da ya zo dai ya ci gaba da karatunsa, har ma ya yi masta ma, ya yi komai da komai, har Ingila ya je wurare da yawa, har ya samu matsayi na masta a iliminsa na boko. A Arabic kuma, shi kuma a nan duk ya samu wani, ya samu ilimin Arabic, ya samu ilimin boko kwata-kwata. Shi ilimin boko ya kai matsayin masta, ilimin Arabic ya zama na ya kai komai da komai, ya san komai da komai na sha'anin karatu.
Na'am.
Ya san tajawidi, ya san nahu, ya san dukka, ya san tasarifi, ya san fiqhu, kuma gashi Allah ya hore ma mahaddacin Qur'ani.
Wato banda ma ɓangaren addini da ya yi shuhura, tunda duk a nan dukkan al'umma na annabi suka san shi, da ma ƙasan nan da inda ba ƙasan nan ba, duniya ma aka san shi akan haka. Wato wanda nan ma ɓangaren ilimin bokon ma an zurfafa sosai.
Ya zurfafa, kuma gashi ina jin Filatanci.
Na'am.
Ina jin Filatanci, kuma yana bare Hausa, kuma Hausarsa ce.
Na'am.
Kuma ga Turanci.
Na'am.
Yana jin wannan.
Na'am, yarika dai kala kala ga su nan, banda Larabci, tunda mafi yawanci dama al'umma sun san shi a ɓangaren wannan duk inda zai je.
Ya nema Larabci ma san sai ka ce shi ba Bahaushe ba ne. Turanci kuma har ma saboda sabo da Turanci sai ya riƙa shiga wata kalmomi daban saboda ya saba da shi. Kuma Larabci ne kuma ba za ma ka taɓa cewa Bahaushe ba ne. Hal wannan hususiya ce Allah ya masa wannan baiwa.
Na'am. Malam, kamar game da a cikin rayuwarsa gabaki ɗaya, idan aka ce a cikin rayuwarsa irin dukkanin da abin da ya shafi rayuwarsa, menene abin da za a ce ya fi burge ka?
A yi rayuwarsa abin da ya fi burge da ya shiga da san manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan ya shiga da san manzon Allah kuma bai dogara da shi ya zauna zaman malinta ba. Wato harkokinsa yake na saye da sayarwa, abin da sahabban manzon Allah suke yi. Shi ma koyi saboda kusan manzon Allah da yake da koyi da manzon Allah, bai damu da komai ba, harkarsa yake da kasuwanci.
Na'am.
Ba kamar yanzu yanda afuwan wasu zaka ga malamai da yawa yanzu sukan fi zaka ga sun zauna sun tara mabiya, to amma kuma sai ka ga Allah da ya ba su ilimin daidai gwargwado, sannan kuma wasu za ga iya na addinin suka tsaya, sannan kuma sai ka ga wasu ba kasuwanci. Bayan nan ma ɓangaren kasuwanci dai ya yi shura sosai.
Aisha, ɓangaren kasuwancinsa duk taron da zai yi baya buƙatar komai.
Alhamdulillah.
Ɓangarori ma wasu shi ne yake ba su, musamman an zo maulidi ayyamu nan aka yi wasu maza ka an biya musu umara, an biya musu maka gashi nan, saboda ya dogara da wannan shi dukiyarsa baki ɗaya ta manzon Allah ce. Da abu ne ya samu ciyarwa yake, kuma baya buƙatar komai saboda ya dogara da manzon Allah, kuma manzon Allah ya saya masa komai, Allah ya kore masa.
Na'am malam, ina ganin kamar magana nan da kai ta Makka da yakan ɗiban mutane kai su Makka, wasu kuma ya biya musu umara, yana da kyau mu nuna wa masu kallo da sauraro, domin an ce gani ya korji. Masu kallo da sauraro, ku biyo mu.
Malam Ibrahim Gombe.
Malam Ibrahim Gombe.
Malam Ibrahim Gombe. Maza ya hau kan mumbari, muna neman sa.
Malam Ibrahim Gombe.
Malam Ismaila Ɗan Saki.
Malam Ismaila Ɗan Saki.
Alhaji Shek Abubakar Mai Waya.
Abubakar Mai Waya.
Shak Malam Bashir Yusuf Shagarda.
Malam Bashir Yusuf
Malam Bashir Din. Wanzami na Madina. Wajen rijiyar zaki.
Rijiyar Zaki.
Jiyali ɗan Umar Khair.
Jiyali ɗan Umar Khair.
Sarki. Sarki.
Sarki.
Sarki.
Ahmad.
Sarki na Afirka.
Sarki na Afirka.
Sai kuma social media. Sharif Nisa'i Kabara.
Sharif Nisa'i.
Wa'annan su ne da yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za su tafi ziyarar Muhammadu Rasulullah.
Barkanmu da dawa masu kallo da sauraro, a inda muke tattaunawa da Sharif Bala Waziri, wato wanda aka fi sani da Malam Bala Waziri, inda muke tattaunawa akan asali da dangi.